Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shekara mai ƙarewa, insha Allah zan kawo muku malamai waɗanda sun ka shahara a TikTok kuma wanda sun ka shahara wajen karantar da al'umma da kuma yin bayani tiryan-tiryan wajen faɗakar da al'umma ba tare da sun taɓa mutuncin wani ba ko sun zagi wani ba, a gaya ma mutum gaskiya. Wannan malaman su ne: na farko dai Sheikh Ahmad Guruntum na Najeriya. Na biyu kuma Sheikh Dr. Sani Muhammad Rijiyar Lemo Kano, Najeriya. Na uku kuma Sheikh Ilyas Zandar na Nijar. Na huɗu kuma shi ne Sheikh Ahmad Sokoto da sauransu. Akwai malamai da yawa da suka shahara a kafafen sada zumunta wanda suka fi waɗannan shahara, aka san su, ake maganarsu yau kullum, yau da kullum. Amma suna jawo cece-kuce, wani bi dai suna jawo cece-kuce wajen zage-zage ko zage-zagen juna ko faɗa ma juna baƙaƙen maganganu ko kafirta juna ko raddi. A'a, ba ta wannan nake magana ba. Ina magana wanda zai zo ya buɗe littafi ya yi karatu tsakani da Allah. Wa'annan malamai sun ciri tuta, musamman Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da Ahmad Guruntum. Nasihohinsu sun mamaye kafafen yaɗa labarai. Ina yi musu fatan alkhairi. Allah ya ba su ƙarin ilimi, Allah ya sa albarka a iliminsu, Allah ya albarkaci bayansu da mu baki ɗaya. Ya sa shekara mai ƙarewa da shekara mai zauwa ta zo da ƙarin ilimi da albarka da kwanciyar hankali a ƙasashenmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.